إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake maido mu a wannan majalisi namu da ke nan Masjidin Salam a Basura a wannan dare na goma sha nawa? 12 kenan. Azumi an yi guda 11 kenan ko? Inda za mu ci gaba da tafsiri na Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta, inda har yau cikin Suratul Baƙara muna wajen aya ta nawa ne? Mun kai aya ta nawa? Aya ta 90 ko? Na'am. Muna a cikin bayani da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi Alƙur'ani a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake Madina ga Yahudawa, wanda suna da masaniya akan zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai lokacin da ya zo sun ƙi bin addininsa saboda ƙiyayya da adawa da hasada, ganin cewa shi ba ɗan ƙabilarsu ba ne. To shi ne Allah yake ta goranta musu, kuma yake ƙara ba Annabi labarinsu tun can da yadda uwayensu suka kasance, sai ake maimaita musu wa'annan halaye nasu don su fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aikakke ne daga Allah, tunda wa'annan labaran su a kansu sai wanda ya san Attaura ya san su, sannan Attauran ma sai wanda a authentic in, tunda sun riga sun canza abubuwan da suka canza. To sai ga Annabi yana musu bayani dalla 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 abin da suka yi da uwayensu suka yi, kakanninsu suka yi tun can shekaru da shekaru kafin zuwan Annabi. To a yau za mu tashi a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idza qila lahum ne? Nan ne ko? To karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟ ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am, ya isa. Allah madaukakin sarki yake cewa wa idza qila lahum, ay idza qila lil yahud wa amsalihim min ahli alkitab, idan Yahudawa aka ce musu aminu, ku yi imani, bima anzalallah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine Alqur'ani, qalu, sai su ce nu'minu bima unzila alaina, sai su ce a'a, mu muna imani ne da abin da aka saukar a kanmu, ay yakfina al-imanu bima unzila alaina min at-taurati wal injil wala nuqirru illa bidhalik. Ma'ana sai su ce mu ya ishe mu abin da aka saukar a kanmu na attaura. Mun gane ko? Kenan kuma wa yakfuruna bima wara'ahum, sai su kafirce ma duk abin da ke bayan abin da aka saukar musu kenan. Wa yakfuruna bima wara'ahu ay bima ja'a bihi, bima ja'a ba'da at-taurat ay al-Qur'an, sai su kafirce ma abin da ya zo daga baya, ai sai su kafirce ma Qur'ani kenan. Kenan su a da'awarsu imanin su ya takaitu da abin da aka saukar a kansu na at-taura kenan. Wa yakfuruna bima wara'ahu, duk ko abin da ba at-taura ba su ba su yi imani da shi ba, kenan ba su iya imani da alqur'ani kenan. To sai Allah ya ce musu, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu, falima taqtuluna anbiya Allah, to don me kuka kasance kuna kashe annabawan Allah kamar yadda kuka kashe Annabi Zakariya da Annabi Yahya min qablu, a can baya, in kuntum mu'minin, in ku kun yi imani da Allah da attaural kamar yadda kuke cewa, tunda kun ce ai kuna imani ne da abin da aka saukar muku da shi ko? To menene dalilin da yasa kuke kashe annabawa a can baya? Shi ma imani ne da abin da aka saukar muku ne muku umarni haka? Muna gane tambayar da aka musu kiran. Kaga an kawo musu hujja da cewa attauran ma ba su yi imani da ita. Da sun yi imani da attaura, na farko da ba su kashe annabawa ba, tunda attaura ba ta yi umarni da kashe annaba, ta yi hani da kashe annaba, umarni ta yi da abi annabawa a musu da'a. To ya aka yi in kun yi imani da attaura kuma kuke kashe annabawa? Kaga an kawo musu hujjar da cewa imanin da suke cewa sun yi da attaura ma shi karan kanshi ƙarya ce suke, ba gaskiya ba ne. Yawwa, shi yasa Allah ya ce to falima taqtuluna anbiya Allah min qabl in kuntum mu'minin, ay in kuntum sadiqina fi da'wakum al-iman bima unzila ilaykum, falima taqtulun al-anbiya alladhina ja'ukum bi tasdiq at-taurah allati bi aydikum wal hukmi biha. To in haka ne, dan me ya kasance kuke kashe annabawa a can baya wanda suka zo muku? Mun gane ko? Da gaskata attaurar da kuma kiranku da ku yi aiki da attaurar, sai ku kama su kashe su. Da wani abu suka zo muku na daban, zowa suka yi don su sa ku bi attaurar, sai kuka kama su kuka kashe. To wannan ya nuna da attaurar ba ku yi imani da ita ba ko akan wannan huskar, ballantana a huskar hallo kafirce ma annabi da kuka yi da alkur'ani, shi ma kafirce ma attaurar ne, saboda attaurar ta yi nuni da cewa za a yi alkur'ani kuma za a yi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wajibinsu ne su bi shi. Kenan da sun yi imani da attaurai, da dole sai sun bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ko a al'ummar mu yana faruwa, sai ka ga mutum ya ce ya yarda da alkur'ani amma bai yarda da hadisi. To ya su ma sun ce sun yarda da attaura amma ba su yarda ba da Da Qur'ani da abin da ya zo daga baya. Kenan in Yahuda ne, har Injila ba su yarda da ita. Mun gane ko? To wannan ya nuna ba su yarda ba da Attaurai, saboda ita Attaura ta musu bayanin zuwan Qur'ani da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ta umurce su da cewa in ya zo dole su bar Attaura su bi shi. Kamar yanda Alƙur'ani ya ce duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mu karɓa, abin da ya hana mu kuma mu hannu. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. To sai wasu suka ce a'a, su in dai ba Qur'ani ba ne ba su amsa, duk abin da Annabi zai ba su ba su so in dai ba Qur'ani ba ne. To yanzu wannan sun yi imani da Qur'ani, su ne farkon wanda suka kafirce ma Qur'ani. To wannan kaga ɗabi'ar ta Yahudawa wanda suka gaskata ta a wannan al'umma, ba wanda ba kamar 'yan ƙalaƙatu wanda suke cewa sun yarda da Qur'ani amma ba su yarda ba da mi? Da hadisi. To wannan ya nuna ba su yarda ba da mi? Da Qur'ani. Tunda bai yiwa ka yarda da Qur'ani kuma ka yarda da hadisi, tunda shi Qur'ani shine ya lazumta maka ka yarda da hadisi. Muna gane ko? Yawwa. To kaga nan da suka ji da'awar cewa ai su suna imani da abin da aka saukar musu, to sai Allah ya kawo musu hujja da cewa da sun yi imani da abin da aka saukar musu da shi, da tun can baya ba su kasance suna kashe annabawa. Mun gane ko? Kenan abin da ya hana su imani wani dalili ne na daban, ba wai biyayya ba ne gami ga littafinsu. Yawwa. Sai Allah ya ƙara da cewa walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, haƙiƙa kuma Annabi Musa ya zo muku da ayoyi da mu'jizoji waɗanda suke nuna annabtakarsa, ai bil mu'jizat addallati ala nubuwwatihi. Annabi Musa ya zo musu da ayoyi. Mun gane ko? Ai bil ayati al wadihat ad-dalail alqati'at ala annahu rasulullah, hujjojin da suke nuna cewa lallai shi manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu la ilaha illallah, kuma ayoyin da suke nuna lallai ba abin da ya cancanci bauta sai shi Allah shi kaɗai. Daga cikin wannan ayoyin akwai at-tufan, kun gane ko? Akwai aljarad, akwai alqummal, akwai ad-dafadi, akwai addam, akwai al'asa, akwai al-yad, akwai farqul bahr, akwai tadlilihim bil ghamam, akwai alman, as-salwa, al-hajar wa ghayr dhalik. Ayoyin da Annabi Musa da ya zo da su suna da yawa. Shi yasa wata aya aka ce wa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il idh ja'ahum bil bayyinati faqala lahu Fir'aun inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Annabi Musa ya zo da ayoyi da mu'jizoji wanda suke tabbatar da cewa shi dan aiki ne daga Allah. Daga cikin mu'jizojinsa shine yana da sandar da in ya jefa ta za ta zama maciji, in ya ɗauka kuma sai ta koma sanda. Da wannan sandar ya zo ya yi galaba a kan masihirta, matsafa wanda suke ma mutane rufa ido a zamanin Fir'auna kenan. Daga cikinsu akwai kasancewar in ya sa hannun shi zai fito da haske. Mun gane ko? Daga cikinsu akwai fitintunun da aka aiko ma Fir'auna don a ja hankalin shi. Daga cikinsu akwai attufan, ruwa kawai ya ta bulbulowa yana shiga gidajen mutane. Akwai abbafade, akwai kwaɗi, an jarabce su da kwaɗi, kuma an jarabce su da jini. Kawai duk abin da suka je suka ɗauka, in ruwa za su sha sun ɗauka su ga jini ne. Mun gane ko? Haka kuma da suka zo wanga da Annabi Musa da mutanensa Bani Isra'il suka zo za su ƙetare teku. Ai teku bai ƙetaruwa da ƙafa ne ko? Wannan kowa sani. Ga su sun zo gaban teku, sai ga Fir'auna ya bayyana bayansu. Su da kansu suka sallama suka ce inna lamudrakun.
Suka yi saranda, sai da Annabi Musa ce musu kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ya ce ko kusa, ai ina tare da Ubangiji na, shi zai nuna mana ina za mu bi mu wuce. Nan take Allah mai wahayi ya bugi teku, ya bugi tekun nan da sandar, tekun ya tsage, ya ba su hanya, hanyoyi busashi, teku ya tsage kuma hanyar ma a bushe ta bayyana. Fil bahri yabasa ko fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. To wannan duk yana daga cikin ayoyin da gashi kuma aka aiko musu girgijen da yake musu inuwa kamar yadda muka karanta a baya. Mun gane ko? Da saukar musu abinci daga sama, alman wasalwa, da kuma bugun dutse a cikin sahara, ruwa ya buga su sha, da waɗansu ayoyi na daban. Mun gane ko? Mu'jizoji na Annabi Musa suna da yawa. To shine Allah yake ce musu walaqad ja'akum Musa bil bayyinati. Ai hakika Annabi Musa ya zo muku da ayoyi, mu'jizoji masu nuna annabtakarsa kuma masu nuna cancantar Allah da bauta shi kadai. Summa takhadhtumul ijla ilahan. Amma duk da wannan sai kuka bauta ma dan maraki, sai kuka riki dan maraki a matsayin me? Abun bauta. Tunda ittakhadha fi'ili ne wanda yana ta'addi da me? Da maf'ulai. Yanzu kaga da suka ce ittakhadha ijla, to maf'uli na farko kenan, na biyun sai ka kaddara shi ittakhadha al-ijla ilahan, sun riki dan maraki abun bauta. Mun gane ko? Kuma dan marakin ba wai dan maraki ba ne fa na hakika, dan maraki ne mutum mutuni wanda aka narkar da kayan ado, sai aka yi dan maraki da shi, aka suranta dan maraki, sai gashi yana musu ƙara. Malamai suka ce ƙara ne na hakika, wasu kuma suka ce ƙara ne na saboda yana huda daga baya zuwa gaba, sai in iska ya shiga sai ya yi kuka. To wai sai suka koma bayan Annabi Musa alaihi salam ya tahi ganawa da Ubangiji a wajen Turu Sinin, yana ba da baya kawai Samiri ya fitar musu da wannan ɗan mariki, ya ce ai ga Allah naku fa nan. Shi Annabi Musa ya tayi neman shi ya bace. Kuma duk da cewa fa ga yanda aka hito da su, Fir'auna ne yake azabtar da su, ya kashe maza ya bar mata shekara da shekaru. Aka fitar da su, suka zo bakin teku, suka sallama da an kama su, nan ma Allah ya tseratar da su, suka tsallake teku, gabansu aka kashe Fir'auna. Amma kuma wai kawai wuciya da wuya, tsallake wannan wurin ke da wuya, suka koma bautar ɗan maraki.
Alhali kuma suna tare da annabi.
Ga su kuma da Annabi Musa.
Haruna ma ya ce musu kar su yi.
Yawwa, gashi Annabi Musa da zai tahi ya ce ukhluf li fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. Sai da Annabi Musa ya ma Annabi Harun wasiya cewa da ka tsare mutanen nan, ka gyara tsakaninsu, amma kakkabi hanyar masu ɓanna. Amma duk da haka suka fitar da maraƙi. Annabi Harun ya musu magana ya ce ya qaumi innama futintum bihi, ya ce ya ku mutane kaɗai ku an fitine ku ne da wannan maraƙi, an jarrabe ku ne da shi. Wa inna rabbakumullahu alladhi la ilaha illa hu wa inna rabbakumur rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Yace ubangijin ku shine ar-rahman mai rahama kaɗai, fattabi'uni, dan haka ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi da'a ga umarnina. Suka ce kai nuha lan nabaraha alaihi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Suka ce muha ba za mu gushe ba ga bautar dan maraƙin nan sai lokacin da Annabi Musa ya dawo. In ya zo ya ce mana ba shi ba ne to za mu bi shi, amma tun da dai ya tafi bai dawo ba har yanzu, kawai mu yanzu wannan shine Allah. Mun gane ko? Shine walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla.
Ai ittakhadhtumul ijla ilahan min ba'dihi, bayan tahiyar Annabi Musa kenan. Ai ba'da dhahabi Musa li liqa'i rabbih, ya tahi ga ganawa da ubangijin shi. Wa antum zalimun, sai alhali kuna azzalimai, ma'ana a wannan yanayi kun shiga min kuna zalunta kanku ne. Ay zalimin, ay antum zalimuna li anfusikum, li anna Allah minene, li anna Allah sayu'aqibukum ala ma fa'altu, saboda Allah zai muku uquba akan wannan aiki naku na bautar dan maraki. To wannan ma ya nuna mi cewa da ko a can baya shi lokacin da suka bauta ma maraƙi ko ɗan maraƙi, shi da wani umarni ne suka yi aiki suka bauta ma ɗan maraƙi?
Umarnin Samiri.
Ha?
Umarnin Samiri.
Umarni?
Samiri.
To kaga ba su yi aiki da abin da aka saukar musu da shi ba kenan. Thumma ittakhadhtumul ijla ay ma'budan min dunillahi fi zamani Musa wa ayyamihi, wa qawluhu min ba'di ay min ba'di ma dhahaba ankum ila at-tur limunajati Allah subhanahu wa ta'ala wa antum zalimun, ay antum zalimun fi hadha as-sani' alladhi sana'tumuhu min ibadati al-ijl wa antum ta'lamuna annahu la ilaha illa Allah, kama qala ta'ala walamma saqata fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu. Wannan dai yana nuna musu cewa da lalle fa a lokacin da suka bauta ma dan maraƙin sun san fa babu abun bauta sai Allah shi kadai. To shine nan duk ana nuna musu tufka da warwara da suke yi, sai su ce suna abu amma alhali ko su ce sun yarda da abu, alhali ayyukansu sun nuna musu yarda da su. Sai ce wa idh akhadna mithaqakum, hal yanzu dai an dawo wa idh akhadna mithaqakum. Wannan Allah yana maimaita faɗin shi cewa da ya riƙe wa alƙawali wajen Yahudawa, alƙawalan da muka sha maimaitawa ko wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwa. Yace wa idh akhadna mithaqakum ta'kid al-ahdi alaikum bis-sam'i wat-ta'ati. Ku tuna lokacin da muka ɗauki riƙe alƙawali a kanku na cewa za ku yi biyayya da ɗa'a, za ku ji kuma za ku yi ɗa'a. Wa rafa'na fawqakum at-tur, kuma muka ɗaga dutse a samanku, muka ce khudhu ma atainakum biquwwa, cewa da ku riƙi abin da aka baku na attaura da mi da mahimmanci kenan, ma'ana don ku yi aiki da shi. Bi quwwa, ai bi quwwa ba yana nufin su kama shi da hannu su da ƙarfi ba, wajen aiki da shi su riƙe abin da kyau, mun gane ko, su ɗabbaka shi. Ya ce i'malu bima fi taurati bi jiddin, avec sérieux shine bi jidd, ku riƙi abin da a cikin attaura avec tout le sérieux wa azima, da kuma kyakkyawan manufa da niyya ko azama, shine da Hausa ma azama suke ce, mun gane ko, azima azima ma'ana da ba abun muhimmanci. Wa illa awqa'ana aljabal alaikum, in kuma ba haka ba wannan dutse a sako shi faɗo a kanku, mu aukar muku da wannan dutse. Wato alƙawalin da za a ɗauka sai da za a ɗauki alƙawalin da su bayan an ba su attaura suna sako-sako da ita, Allah ya turo mala'iku suka ɗauko wani ɓarsheshen dutse.
Aka kawo a saman daidai kansu, aka ce ko su ɗauki wannan alƙalami ko a sako musu wannan dutse. Sai suka ce sami'ina. Aka ce wasma'u, kenan ku yi, ku ji, ai sama'a ta'a, ji na yin da'a. Mun gane ko? Qalu sami'na, sai suka ce mun ji. Mun gane ko? Qalu sami'na wa asaina. To sai suka ce mun ji, wa asaina, kuma mun saba. Malamai suka ce watakila ba a lokaci guda bane suka yi ce sami'na kuma a nan take suka ce wa asaina, ko kuma sun ce sami'na da bakinsu amma sun saba da aikinsu. Mun gane ko? Ma'ana bakinsu ya ce sami'na amma ayyukansu sun ce wa asaina. Mun gane ko? Kamar yanzu na ce ka yi abu, sai ka je ka yi saɓaninsa, ai kamar ka ƙi, sai ka ce to, Ka ce ka ji za ka yi, kuma sai ka je ka yi saɓanin wannan.
Akan ka ce kaya.
To ka ce na ji amma na ƙi ko? To akwai malaman da suka fassara shi da wannan. Akwai wanda suka ce kuma sun faɗa ne ma, sun ce mun kiya. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Sannan wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Qala Abdul Razzaq an Qatada ushribu hubbahu, ay ushribu hubbahu hatta khalasa dhalika ila qulubihim. Ushribu fi qulubihim ay ushribu hubbahu, sai aka shayar da su tsananin son bautar ɗan maraƙin nan. Mun gane ko? An jarrabe su da shi. To wa shayar da su? Ta aka yi wa ushribu, an shayar da su son wannan maraƙin, son bautar ɗan maraƙin nan a cikin zukatansu. To wane ne ya shayar da su? Ha? Allah ne. Allah ne. Amma nan an yi bina'in fi'ilin limalam yusamma fa'iluhu, ba a faɗi ba, maimako a ce wa ashrabahumullahu hubbal ijli, sai ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla. Wa ushribu fi qulubihim, sai aka ce ushribu, saboda yana daga cikin ladabi in za ka jingina ma Allah wani abu wanda ke matsayin sharri, in ka diba, in za ka faɗe shi, kalka jingina ma Allah shi. Mun gane ko? Kamar yadda haka aljannu suka faɗi a cikin suratul jin ko, wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Kaga da suka tashi jingina sharri, sai ba su jingina ma Allah shi ba, sai suka ce wa anna la nadari asharrun urida. Kaga suka yi bina'in fi'ilin akan ma lam yusamma fa'iluhu, wanda malamai na nahwu suna cewa mabniyun lil majhul, an gina shi akan wanda ba a sani ba. Amma malamai sun gyara wannan faɗa cewa a'a, ba wai dan ba a san shi bane, wata rana an san shi amma ba a so a bayyana shi ne. To wannan kuma akwai dalilan da suke sa a yi wannan bina'in. Akwai lokacin da za a yi bina'i saboda girmama wanda ya yi abun, ba a faɗin sunan shi. Akwai wani lokaci kuma akasin haka ne, saboda walakanta wanda ya yi abun sai a ki faɗi, kamar bai ma cancanci a ambace shi ba. Akwai kuma wasu dalilai wanda malamai suke ambatawa. To wa ushribu fi qulubihim al-ijl, kaga can da suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi, da suka zo jingina alkhairi sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada. Ai da sai su ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am urida bihim rashada. Kaga da sai su bina'in duka af'alkin biyu ko fi'ilin biyu a bina'i na malam yusamma fa'ilu. To da yake nan sharri ne, ladabi ba su jingina ma Allah shi ba. Can kuma da alkhairi ne sai suka jingina ma Allah shi kai tsaye, saboda Allah biyadihi alkhairu kulluhu. Mun gane ko? Sannan haka Annabi Ibrahim Da yana lasafta alkhairan da Allah ke mai, da ya zo wajen rashin lafiya sai bai jingina ma Allah shi ta allazi huwa yut'imuni wa yasqi. Yace wa idza maridtu fa huwa yashfi. Kaga ta yi in na yi rashin lahiya shi ke warkar da ni, bai ce ba in ya samu rashin lahiya, sai ce in na yi rashin lahiya fa huwa yashfi, wallazi huwa yuhyi, minane, wallazi huwa yut'imuni wa yasqi, wa idza maridtu fa huwa yashfi, wallazi yumituni thumma yuhyi. Mun gane ko? Almuhim, mahallin shahid kin shine mi? Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Da ya zo bai ce ba idza maradani ko amradani, ko bai ce ba in ya sa min cuta shi ke warkar, ya ce in na rashin lafiya shi ke warkar da ni. Kaga waraka ai kaga alkhairi ne, sai jingina ma Allah kai tsaye da shi. To haka kake samun irin wa'annan uslub. To a nan ma wa ushribu fi qulubihim al-ijla, Allah ne ya cusa musu son wannan bauta ta dan maraki. To sai ka tambayi, to saboda me Allah ya sa musu wannan? Shin kawai Allah ya zalunce su ne da ya musu haka, ko akwai wani dalili? Amsa shine bi menene? Bi kufrihim, saboda kafircinsu. Kamar uquba ce da Allah ya musu a dalilin mi? Kafirci da suka yi. Allah ya ɗauki alkawali da su za su yi kuma suka ƙi. Mun gane ko? Har aka ɗauko dutse za a naso musu, suka ce za su yi kuma suka je suka saba. To kaga wannan ya ja musu mi? Allah ya
Ya durmuya su kawai.
Eh?
Ya durmuya su.
Allah ya kibala ya durmiya su saboda uquba ce, kamar sakamako ne ga aikin da suka yi. Shi yasa malamai suke cewa sabo yana jawo sabo. Mun gane ko? Sannan suka ce da'a tana jawo wata da'a. Shi yasa suke cewa alamar ka in kai aiki na ƙwarai ya karbu shine bayan ka yi aiki na ƙwarai sai ka ji kwaɗayin kana so ka ƙara wani. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. To kaga wannan sakamako ne akan kafircin da suka yi. Shi yasa Allah ya mu'amalance su da mi? Da son bauta ma dan maraki. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Sai Allah ya ce to ka ce musu bi'sa. Wannan yana da cikin af'al wanda ake ce fi'ilun jamid. Bi'sa baya da mudari'i, baya da amri, baya da masdar. Sai ka ce bi'sa, bi'sa, bi'sa ko bi'sat. Haka ni'ima wanda yake kishiyarsa. Allah ya ce qul, ka ce musu bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Yayi muni. Mi? Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, ay bi'sa ma ta'tamidunahu fi qadimi ad-dahri wa hadithihi min kufrikum bi ayati llah. Ay yayi muni. Mi menene yayi muni? A menene yayi muni?
Bauta ma abun saniya ko?
Eh?
Ba ana cikin sashin abun nan bauta ma ana cikin sashin bauta ma mariƙin ne ko an wuce?
A?
Ana cikin sashin bauta ma mariƙin ko an wuce?
A bon, nan da aka ce bi sama ya amurkum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Abin nihi shine in wannan shine imani, to ai yayi muni a matsayin aikin imani, abin da zuciyarku ta muku umarni da shi ko ranku yayi raya muku, abu ne mai muni. Mun gane ko? In har kuna da imani, in dai wannan shine imani, to ai kuma yayi muni. In imaninku shine kashe annabawa, in imaninku shine bautar dan maraki, tunda kun ce ai kun yi imani da me? Da abin da aka saukar muku, to in wannan shine imani, to yayi muni.
Har in ma kuna da imanin ko? Ai lastum mu'minuna li anna al-iman la ya'muru bi ibadati ghayri Allah wala bi qatli rusul. Ma'anan nan gatse ne, kamar gatse ne aka musu, a ce to wannan in shi ne wannan imanin to yayi muni, saboda me? Imanin ku da kuka yi da attaura, sai gashi kuna kashe annaba, sai gashi kuna bautar dan maraki. To in shi ne imani to yayi muni, har in ma imanin ne to mummuna ne, ba kyakkyawa ba ne. Shine qul bi sama ya amurkum bi imanukum in kuntum mu'minin. Ay bi sama ta'tamiduna fi qadim ad-dahri wa hadithihi min kufrikum bi ayati Allah. Ay kaga sun ɗabi'antu ne da mi kafirce mu ayoyin Allah. To yanzu sun yi da'awar su suna da imani, to shine aka ce wannan shine imanin. Kama ana so a ce yanzu kashe annabawa da bautar dan maraki shine imanin da kuka yi da attaura. To haka ne tir da wannan imani wanda zai umarci mutum da yi da kashe annabi da kuma bauta ma dan maraki. Sai Allah ya ce:
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت لتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Ya isa. Allah madaukakin sarki yake cewa qul, ka ce musu, hal yanzu ne da Yahudawan na ake, in kuntum ko in kanat lakumud darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nas. Ka ce musu in kanat lakumud darul akhirah, in dai da gaske ne cewa gidan lahira naku ne, khalisatan a keɓance naku kaɗai ne, min dunin nas, ba tare da sauran mutane ba, aljanna ta ku ce ta ku kaɗai. Wannan ina suka faɗe shi? Ina suka faɗi wannan cewa da aljanna ta su ce su kaɗai?
ليست النصارى.
Tun can baya mun ce da suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat, ta suka yi dama su kwana 40 ne za su yi, yanzu su za su fita su ta aljanna, sauran mutane kuma su zo su ci gaba da zama a wuta. Sannan kuma suka ce wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan. Su Yahuda suka ce ba mai shiga aljanna sai wanda ya kasance ba Yahudi. Su ma Nasara suka ce au Nasara, kenan lan yadkhula aljannata illa man kana nasraniyan. Mun gane ko?
Kenan su ne suka gina ta kenan.
A cikin ma'ida suka ce wa qalu wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Suka ce mu ne ƴaƴan Allah, kuma mu ne Allah ke so, mu ne Allah ya fi so. Da haka su a aljanna su ne ‘yan gata, ‘yan lelen Allah. To sai Allah ya ce musu to in haka ne, tunda dai aljanna ta ku ce ku, kuma na a keɓance ma kun ce ku kaɗai ne ma aka ma aljanna, ba tare da sauran mutane ba. Ai khasatan bikum faqad qalu lan yadkhula aljannata illa man kana yahudiyan. Dama sun riga sun ce babu mai shiga aljanna sai ba Yahudi. To sai Allah ya ce to fatamannawul, ka ce musu to in haka ne fatamannawul maut, ku buraci mutuwa, in kuntum sadiqin, in ku dai masu gaskiya ne a cewa ku kaɗai ne za ku shiga aljanna.
To sai ku roki mutuwa ko? Tunda me ya raba ku da shiga aljanna? Mutuwa. Ku mutu kawai ku tai aljannan ma. Eh, su roki mutuwa, fatamannawul mauta in kuntum sadiqin. In dai har da gaske ne ku kada yadda aljanna, to ku roƙan mu kanku mutuwa. Sai Allah ya ce walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim. To ku sani da cewa hal abada ba za su yarda wasu roƙi mutuwa. Kamar yadda a wata aya cikin suratul Juma'a ko Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Sai ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Mun gane ko? To kaga nan da aka ce qul in kun kanat lakum ad-darul akhiratu khalisatan min dunin nas fatamannaw al-maut, sai aka ce walan yatamannawhu. Can kuma da aka ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin, sai aka ce wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. To menene bambancin su? Wanne karhin koruwa? Ha? Lan ya yi saurin, ya yi ƙarfi a wajen koruwa ko? Ko da yake shi ma ai can an ce abadan, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim. Duka dai maganganu ne masu ƙarfi cewa da tabbas ba za su kuskura ba su roki mutuwa. Kuma aya ta gaba za ta nuna mana yadda suke son rayuwa. To sai dai wannan aya tana da iskali cewa da in da gaske ne ku ne yan aljanna ku kaɗai, to ku roƙi mutuwa. Sai ya kasance idan ba su roƙa ba ya nuna ƙarya suke. To in suka mai da martani kuka ce, suka ce muku to kuma muminai in da gaske ne aljanna ta ku ce ku roƙi mutuwa, sai kuka ƙi roƙo. Saboda ai ba kowa ke son mutuwa ba ko? Hatta mumini yana so ya ɗan jima yana ƙara aikin lada ko? Eh? Yana so ya ƙara aikin lada ko? To akwai iskali ko babu?
Ai su mummunai ba su nuna cewa ba su kaɗai ne ke da wannan abu. Kamar maganar mu abun mummunai shi magana wanda za ta ba da dama a musu wannan martani.
Eh. Na'am, suna kamar yanzu inda sun mai da martani ne, da a kaddara sun mai da martani, sai suka ce ai kuma kuna cewa ku yan aljanna ne, ku mumune ko? To kuma ku roki mutuwan mu. Inda sun ce haka, tunda ai deba ne ake, su sun ce su ne yan aljanna su kaɗai, muminai kuma sun ce su ba yan aljanna ba ne, matuƙar ba su yi imani ba. Kamar haka ne deba in ko? To sai aka ce musu in haka ne su su roki mutuwa. To su ma suka mai da maka suka ce kai ma ku roki mutuwa.
Ina gani ai sai ba ɗaya ba ne abu suke shi mumuni bai cewa tabbas aljanna ta ce.
Na'am.
Jamais, parce que har kullum akwai reserve. A waɗancan ai sun fito ƙararren suna su c'est une affirmation.
Na'am.
Ko sun ce ba sai dai shi mumuni jama'a bai ce shi aljanna na shi ne. Parce que babu wanda zai ce tabbas shi dan aljanna ne in dai mumuni ne.
Ai bayan haka nan ma akwai wanda suna da tabbas su yan aljanna ne. A lokacin da ayat ta sauka, ai sahabbai akwai wanda annabi ya musu albishir da yan aljanna ne. To a ɗauka ma tabbas ne za ku aljanna, sai suka ce ku roƙi mutuwa. Sai ka ga kai baka yi da shiryawa dai, ka ƙi roƙo. Sun kawo ma hujja ko ba su kawo ma ba?
Ai sahabbai annabi ne ya yi musu bishara da su ba wane ne ya yi musu bishara har su aka gina wa masallaci.
Yo, shi ne nake cewa in kamar nan malamai suna so su nuna cewa akwai ɗan iskali, saboda shi roƙon mutuwa baya nuna ko baka da imani ko kana da imani. Mun gane ko? Shi yasa wasu suka rinjayar da cewa abin da ake nihi shine a yi mubahala. Akwai abin da ake cewa mubahala.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da Nasara 'yan Najran. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kadhibin. To nan mubahala ce aka kira su, ma'ana su zo su da muminai aimi a roƙi mutuwa a kan mai ƙarya, a ce duk wanda ke ƙarya Allah kashe shi. Mun gane ko? To wannan shine ma'anar da yawa daga cikin malamai suka fi rinjayarwa, saboda shi bai da iskali, kuma akwai ayoyin da suke nuna goya masa baya ko? Wallahu alam. Kenan ba tare da tsawaita akwai bayanan malamai, kaga nan wajen safha nawa suka yi suna kawo wannan rikici na cewa
Kuma malam, bisa terrain ɗin yaƙi, gaskiya kuma yana nuna bai tsoro.
Ha?
Bisa terrain ɗin yaƙi.
Na'am.
Musulmi suna nuna ba su tsoron mutuwa.
Yawwa.
Daban ne daban wanda Yahudawa.
Na'am.
Akwai wanda su yaƙin su ma sai sun nemi kariya wanda ba ta da misali.
Na'am, haka ne. To, wallahu alam. Shi dai wannan yana nuna ya fi ƙarfi a yi magana akan mubahala, cewa da su zo da su da muminai a yi a roƙi ko la'anar Allah ko kuma a roƙi mutuwa, wanda adda ƙarya ya mutu, Allah kashe mai ƙarya. Kaga ba sa yarda ba. To shine ma'anar wallan ya tamannau, ba za su taɓa yarda ba a yi wannan. Saboda mi? Saboda sun san ƙarya suke, bima qaddamat aydihim, sun san azzalumai ne su. Shi yasa ya ce walan yatamannahu abadan, ay bisabab bima qaddamat aydihim, bisababi ma fa'aluhu min adh-dhunub, saboda ayyukan sabo da suka san sun tattara. Mun gane ko? Sai Allah ya ce wallahu alimun bil zalimin, ai Allah masani ne ga azzalumai, kuma zai kenan zai musu sakamako akan wannan zalunci nasu. Aya ta gaba Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya, kuma za ka same su ahrasan nas, mafi kuɗayi daga cikin mutane, ala haya, akan rayuwa. Wannan kuma rayuwar walau kanat hayatan kullaha, ko walau kana hayatan kullaha dhil ko dhul wa hawan, ko da a ce rayuwa ce ta kaskanci, su sun yi kwammacewa su rayu, za ka gansu da son rayuwa. Shi yasa in kana so ka san ka ga wanda ke kaiwa matuƙa a son rayuwar duniya, to Yahudawa suna daga ciki. Shi yasa Allah ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa minal ladhina ashraku. Mun gane ko? To nan ma akwai iskali cewa da su ana nihin su Yahudawa su suka fi kowa son rayuwar duniya, hatta da waɗanda suka yi shirka sun fi wanda suke shirka ma, sun fi mushrikai ma son rayuwa. Ko ku ana nihin, mun gane ko, cewa da su suka fi son su suka fi kowa son rayuwa su Yahudawa, amma daga cikin mushrikai, ai wallazina ashraku ai ahrasu min al-mushrikina anfusihim. Sai wannan shi mai wannan tafsiri ya ce ya tafi akan cewa ai ahras min al-mushrikin, kenan sun hima mushrikai. Bayan an ce ahrasan nasi, sai aka ƙara ware mushrikai, kenan kamar an keɓance mushrikai bayan an game su cikin nas. Muna gane? Sai aka koma aka ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin wa ma huwa bimuzahzihi min al'azabi an yu'ammar. To shi yawaddu ahaduhum kinna, ahaduhum mimman? Min al-mushrikin ko min al-yahud? Ha? To nan ma malamai sun yi saɓani, amma duk ma'anar da ka ɗauka dai tana nuna maka cewa Yahudawa suna son rayuwa. Ko?
Ma'ana a taƙaice shine za ka samu Yahudawa su suka yi kowa kuɗayin rayuwar duniya. Mun gane ko? Hatta da waɗanda suka yi shirka. Kenan Yahudawa sun yi mashirkai ma son rayuwa. Kuma yanzu ya waddu ahaduhum, in ka ce to su kuma a cikin mushrikai ya waddu ahaduhum, za ka ga ɗayansu ya waddu law yu'ammaru alfa sanatin, zai yi kwaɗayin ina ma ya rayu shekara 1000. To shi in a kafirai akwai mai son ya yi rayuwa ta shekara 1000, kenan a Yahudawa shi ya fi 1000 mako. In kuma ka ɗauka ya waddu ahaduhum cikin Yahudawa ne ake ni, ma'ana yana ne a cikin Yahudawa za ka samu wanda yana ina ma ya samu shekara 1000. Ya waddu ahaduhum law yu'ammar, za ka samu ɗaya daga cikin Yahudawa yana fatan ina ma a bar shi ya rayu shekara 1000. Sai Allah ce wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar. Sai Allah ce to a sallama ma a ba su shekarar 1000, ai wannan ba zai hana su shiga wuta ba. Wannan nisan kwana da za su yi a duniya ba zai nesanta su da 'yan centimeter ba daga shiga wuta. Shine wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab an yu'ammar. Wannan tsawon shekarun yanzu ba duk kuɗai ba suke a yi samun esperance de vie a ɗan hauda ta can.
Kullum hoda ta kullum hoda ma ake.
Kullum a ɗan ɗaga ta yanzu development komi a nemi abinci mai kyau a yi wane ne komi ana nema a yi mai kyau saboda a daɗe ana ɗanawa.
Ga likita ana sa zuciya da sauran.
Yawwa, to sai Allah ya nuna cewa komin daɗewa in dai ba ɗa'a ba ne kake, in dai ba addini ba kake ba, ba Allah kake bi ba da manzon Allah, to wannan kawai kama ba jinkiri ba ne wanda zai amfane ka a wajen shiga wuta. Mun gane ko? Wannan ba zai hana su shiga wuta ba don sun daɗe a duniya. Ai laysa tulul umr yujannibuhu min ta'dhibillahi lahu alal kufr. Wannan tsawon shekaru ko yawan shekaru a duniya ba zai nesantar da shi ba daga azabtarwa ta Allah domin akan kafircin da suke yi kenan. So sai ga wani gaba shi ma, qul man kana aduwwan li Jibrila, kace duk wanda ya kasance makiyi ga Jibril, abokin gaba ga Jibril, ai man ada Jibrila faqad ada Allah, li'anna Jibrila al-malakul muwakkal bil wahyi yanzilu ala rusul. Duk wanda ya kiyamaci mala'ika Jibril dan shi yake kawo wahayi akan manzanni. Wannan abin da ya faru shine min wannan duka Yahuda ne suka magana ce akan Yahuda, su ne suka ce ai mala'ika Jibril makiyinsu ne. Mun gane ko? Haka ƙalar Imamu Abu Ja'far Ibn Jarir tabari ajama ahlul ilmi bit-ta'wil jami'an anna hadhihi al-aya nazalat jawaban lil yahud min bani Isra'il idh za'amu anna Jibril aduwwun lahum wa anna Mika'il waliyyun lahum, thumma ikhtalafu fi sabab alladhi min ajlihi qalu dhalik. Duka malaman tafsiri sun haɗu akan cewa dalilin saukar da wannan ayar shine Yahudawa ne suka ce ai su mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, amma waliyinsu shine Mika'il. To sai dai dalilin da yasa suka faɗi abun shine malamai suka yi saɓani. Amma yana daga cikin abin da ya inganta cewa yana daga cikin abin da ya inganta cewa da menene akwai hadisi an Ikrima da Bukhari ya fitar da shi, man kana aduwwan li Jibril, ce qala Ikrima Jibr wa Mik wa Israf abd وإيل الله. ثم ساق البخاري بسنده إلى أنس بن مالك قال: سمع عبد الله بن سلام بمقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في أرض يختاف، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني سائلك عن ثلاث لا يعلمهن إلا نبي. Kina a taƙaice wannan hadisi Bukhari ya kulla shi a cikin fassara ta wannan man kana aduwwal li Jibril, sai ke cewa Jibr da Mik da Israf ma'anarsu abd, Il kuma Allah, ma'ana Jibril Abdullah, haka Mika'il Abdullah, haka Israfil Abdullah. To har wasu suke tattauna suka ce to ya aka yi ilkin shine bai canzawa, shi kuma Israf, Jibr, Mik suna cancanzawa. To almuhim dai shi il kawai Allah ne, sannan kuma Jibr, Mik, Israf su ne sunayen abd. To sai wasu kuma suka juya suka ce a'a, ilkin shine abd, saboda suka ce mi sunayen Allah su ne ke da yawa, ba kalmar abd ba. Tunda kana iya samun Abdullah, Abdulrahman, Abdulaziz, Abdulmalik, kaga kowanne an samu abd, amma sunan na Allah shine ya canza. To wallahi alam, a wannan ruwaya ne sun nuna ilkin shine Allah, sannan sauran su ne abd. Mun gane ko? Sannan sai koro hadisi cewa Anas dan Malik ya ce ya ji Abdullahi ibn Salam, ko yake cewa Abdullahi ibn Salam ya ji zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, sai ya zo a wurin shi, sai ya ce zan tambaye ka wasu tambayoyi guda uku, ba mai iya ba da amsar su sai in annabi ne. Mana ya zo ya jarraba annabi ya fahimci shin annabin ne na gaske koko ba na gaske ba ne. Mun gane ko? To Abdullahi bin Salam wani babba ne daga cikin Yahudawa, yana daga cikin jagororinsu. To sai ya zo yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambaya, sai Annabi ya ce mishi to bismillah. Mun gane ko? Yace inni sa'iluka an thalathin la ya'lamuhunna inni illa nabiy, zan tambaye ka tambaya uku babu mai iya amsa sai annabi ne. Yace ma awwalu asharatis sa'a, na farko menene farkon alama ta tashin kiyama, ta cewa abun kama kwanta a kuma ce an yi declaration na tashin kiyama, farkon abin da zai faru. Abu na biyu, tambaya ta biyu ce wa ma awwalu ta'amu ahli janna, wa ma awwalu ta'ami ahli janna, menene?